الحمد لله مدبر الليالي والأيام ومصرف الشهور والأعوام، المنفرد بالكمال والتمام، الملك القدوس السلام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خير الأنام. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم وأكرم عليه أفضل الأنام ومصباح الظلام وعلى آله وأصحابه الأعلام. أما بعد، عباد الله، ها نحن في ختام شهر رمضان المبارك، وقد مرت أيامه مسرعة، وهكذا تمضي الأيام المفرحة، وهكذا تمضي أيام الفرحة، وهكذا تمضي أيام الفرحة سريعة، بعكس اللحظات المحزنة. زمن تقضي بالمسرة ساعة، ويوم تقضي بالمساءة عام. فالمهم عباد الله أن نجتهد، أن نزيد التشمر والاجتهاد كي نختم هذا الشهر المبارك بالأعمال الصالحة ونثبت عليها، كما قال النبي الله عليه الصلاة والسلام: الأعمال بالخواتم. حديث رواه البخاري ومسلم. نعم عباد الله، العبرة بالخاتمة، لأنها آخر عمل الإنسان وما ثبت عليه واستقر عليه. فمن الناس من يبدأ شهره بالتقصير والغفلة، وفي نهاية الشهر يجتهد في العبادة، فهذا دليل خير، كما قال صلى الله عليه وسلم: إذا أراد الله بعبده أصله، قالوا: وما أصله؟ إذا أراد الله بعبده خيرا أصله، قالوا: وما أصله؟ قال: يوفقه لعمل صالح ثم يقبضه عليه. حديث رواه أحمد. وخير من يبدأ الشهر بالاجتهاد ويختمه بالاجتهاد ويسأل الله وهو خائف برحمته سبحانه وتعالى. اللهم أعنا على إتمام شهر رمضان على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. وغفر الله لي ولكم عباد الله، غفر الله لي ولكم وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه كان غفارا. Godiya ta tabbata ga Allah, mai shirya, mai sarrafa yini, mai sarrafa darare da yinin ne, mai sarrafa watanni da shekaru, wanda ya kaɗaitu da kamala, shi kaɗai ne mai cika, mamallaki, mai tsarki, mai amintarwa. Ina shaida babu wani abun bautawa da haƙƙin ya cancanta a bauta masa wallahi sai Allah subhanahu wa ta'ala, shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Ina shaida Muhammad bawan Allah ne, manzon Allah ne, shi ne mafificin halittar Allah kaf. Ya Allah, kai tsira, kai aminci, kai albarka, kai ni'ima, kai girma gare shi, wanda shi ne mafificin halittar Allah, shi ne fitilar dufai, haka da alayensa da sahabbansa wanda suke maɗaukaka sanannu. Bayan Allah, kamar yadda muka sani, yau 24 ne ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1447, 13 ga watan 3, 2026. Kuɗubar tamu, ko nasihar, ko taken nasihar kuɗubar ita ce: mu dage da ibada, mu dage da ibada a wannan ƙarshe-ƙarshen watan da Allah ya nuna mana, domin abin da Allah yake lura da bawa yadda yi ƙarshe ba yadda ya fara ba. Kar ka kalli ka faro azumi da dagewa da ibada, ba shi Allah zai kalla ba, bai ka ƙare da shi a watan, ka ƙare da dagewa. A taƙaice, Annabi sallallahu alaihi wasallam za mu ga ya nuna mana haka, yana dagewa in watan azumi ya kama sosai da ibada, amma sai i ninninka dagewar tasa idan goman ƙarshe ta kama. Har ya tabbata zai naɗe shimfiɗarsa, i jingine ta, ba maganar bacci, gidansa ba wani mai bacci, yaro da babba, mace da namiji, kowa tashinsu yake. Saboda kullum Allah ya ka ƙare, ko mutuwa ce, a kan me ka mutu, a kansa Allah zai tashe ka gobe kiyama. Duk abin da ka mutu kana yi, a kansa Allah zai maka hisabi da kai.
Da shi gobe kiyama a kansa Allah zai tashe ka. Saboda haka kakka kalli yanzu watan ya zo ƙarshe, kasala ta kama ka, komai ka rarrage, bayarwa ka rage, taimakon marayun ka rage, zuwa gun karatan ka rage, komai da yanzu kasala ta fara kama ka, tahajjud din baka iya yi, kaza kaza. To wallahi ƙarshe Allah zai kalla, ba ruwan yadda ka yi ƙarshe, a nan Allah zai maka sakamako a kai. Ba ruwan Allah da farko. Innamal a'malu bil khawatim, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Duk wani aiki Allah ƙarshen sa yadda aka ƙare yake kallo, baya kallon yadda aka faru. A taƙaice dai, abinda Hausa suke cewa, ba farkon ba ƙarshen, shine taken kuɗubar. Allah ya mana muwafuka. Bayan Allah ya ce, bayan haka ku sani ya bayan Allah, gashi muna ƙarshe-ƙarshen watan Ramadana mai albarka. Kwanukansu sun huce nan da nan, yanzu har yau 24. Kuma haka ne, dama haka kwanuka na nishaɗi, na farin ciki masu albarka, nan da nan sai kaga fiw sun huce. Akasin lokuta da 'yan mintoci na baƙin ciki, su sai kaga sai an daɗe ba su wuce ba. Ka kalli mara lafiya, in ba shi da lafiya sai ga dare ya masa tsawo. Mai lafiya ko ne ke jin daɗin bacci sai ga nan da nan gari ya waye. To haka lokacin jin daɗi kyau ike, lokacin wahala ɗan ƙanƙani sai ga kanshi da tsayi. Wani mai waƙa ya ce, zamanin da ike ɗauke da farin ciki nan da nan baya huce awa ɗaya. Zamani guda ne, amma saboda yana ɗauke da farin ciki sai ka ga bai fi awa ɗaya ba. Sai ce amma wuni ɗaya da yake ɗauke da baƙin ciki sai ka gan shi kamar shekara guda. Ƙarni guda da yake ɗauke da farin ciki sai ka gan shi bai fi awa ɗaya ba. Amma wuni ɗaya kacal da yake ɗauke da baƙin ciki sai ka gan shi bai fi shekara, kamar shekara guda. Muhimmin abin da ake so a gaya mana bayan Allah, wata Ramadana ya zo ƙarshe-ƙarshe, mu sake zazzage dantse, mu sake dagewa da ayyukan ibada, mu kuma tabbata a kai, mu ga har watan ya ƙare mana a kai haka. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna al'amalu bil khawatim, ayyuka ƙarshen Allah yake kallo, yadda aka ƙare ba yadda aka fara ba. Hadisi ne da Bukhari da Muslim suka fitar da shi. Haka ne bayan Allah, ƙarshe ake kallo, domin ku ai ƙarshe ne, ƙarshe shine ƙarshen, ai shine yake nuna alamar yadda ɗan adam ya cika. Shi yake nuna yadda kake a kai. Ƙarshen ka ake nuna haka kake a kai dama can. Akwai da an samu wasu mutane za su faro watan da sakaci, da lalaci, da rafkana, da gafala, ashar ɗin ma ba sa iya yi, zuwa ɗimbin karace-karace ma ba sa iya yi. In sun zo yau sai jibi ko shekaran jibi, ba sa ba da himma. Amma kuma in suna da rabo sai daga ƙarshe-ƙarshen nan sun mai da hankali, sun dage da ibada, komai baya huce su, hatta tahajjud ɗin ba sa baya huce su. Kawai su bayan Allah za su je su yi ashan wuturi ne kawai ba za su yi ba, kuma su je su yi tahajjud su haɗa da wuturinsu a ƙarshen. Bayan kuwa sun faro da lalaci. To wannan gaskiya alama ce ta alkhairi. Kamar yadda dama Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, idan Allah yana son bawa da alkhairi, sai idatar da shi da aikin ƙwarai, sai cika masa ƙarshensa a kansa. Ko mutuwa ce, in Allah yana son ka da alkhairi, sai ya bari sai ka zo ƙarshe, sai ya cika maka da aikin alkhairi, ka mutu a kai. Ko a irin wannan watan da muke magana ne, da can ka faro da lalaci, idan Allah yana son ka da alheri, yanzu kuma sai aka kafi dagewa, sai wata ya ƙare maka akan hanya kana dagewa, sai a maka hukunci da kai tamkar tun farko ka faro. Ina ruwan Allah sarki rahama. Amma fa wanda ya fi kowa alheri, ya fi wancan alheri, wanda tun farko dama in tashi da dagewa, da kuma ƙarshen izo ininka dagewarsa, to wannan ku baka haɗa su da wancan. Kuma sannan bai saki jiki ya ce ai ba shi da wata matsala ba, kullum yana taka tsantsan da tsoron Allah subhanahu wata'ala. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Allah ya faɗi wata magana, ya ce, "Wallazina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un." Waɗanda suke aikata abin da suke aikatawa, amma kuma zuciyarsu tana ɗarɗar, suna ta jin tsoron Allah, ba su saki jiki ba. Sai Allah ce, lalle su suna sanin lalle su za su koma ubangijinsu suna cikin ɗarɗar.
Sai Aisha ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce wannan da Allah yake nufi su ne mashaya giya, mazinata, kuma suna jin tsoron akubar Allah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ya Siddiq, ai waɗanda suke sallah, suke azumi, suke ta tsoron kuma ko Allah ba zai karɓa musu, su Allah yake nufi a wannan ayar. Suna ta aikata abin da suke aikatawa, kuma zuciyarsu tana tsoron ko Allah ya karɓa ko bai karɓa ba. To su ne bayin Allah da Allah yake nufi a wannan ayar. Abin da ake lura bayin Allah da ƙarshe, saboda ƙarshe shafa farko yake. Duk abin da ya faru a ƙarshe sai shafe abin da yake farko. Saboda haka idan ka faro da lalaci, yanzu ka dage, sai a shafe maka, sai a karɓa maka farkonka da ƙarshenka bai ɗaya, saboda rahamar Allah. Haka in ka sa haka ke, to ga lokaci har yanzu kana da yawancin kwana 4 ko kwana 6 ko 5. Kaga ba ƙaramin lokaci kake da shi ba. Ko kwana ɗaya rage ma, ko awa ɗaya ce, kana da lokaci, ballanta dai in Allah ya taimake kana da kwana 6 ko 5. Ina wanda kuma shi dama haka ya faro da dagewarsa, to dai har yanzu kai ma kana cin wata falalar Allah ba ta karewa, dage. Wanda ma ya tsaya tun ya fara da lalaci, ya zo ya kare da kyau, an masa ba ɗai ga baki ɗaya, balle kai da ka faro da dagewa, wa ma zai haɗa ku? Za ka samu matsala ne idan kuma yanzu ka kalli dagewa ka farko, yanzu ka shiga kasala, to ka samu matsala. Dan Allah ba zai kalli farkonka ba, ƙarshen ka zai kalla. Ba zai maka sakamako da farkonka ba, da ƙarshen ka zai maka sakamako. A Allah misali inda za mu gane haka, abin lura bayan Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yub'asu kullu abdin ala ma mata alai. Ana tayar da kowane mutum akan irin abin da ya mutu akai, akan hanyar da ya mutu a kansa za a tashe shi gobe kiyama. Shi sa alhaji ma, ko alhaji ya mutu akan alhaji, akan ina cikin tsaka da aikin haji, to ko sa masa turare da sauran abubuwan da aka hana alhaji ba da ake yi wa mai wanda ya mutu ba mai alhaji ba ne, ba a yi masa shi. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar kiyama zai tashi yana labbaika Allahumma labbaika. Komai ka mutu a kai, to a kansa Allah zai tashe ka gobe kiyama, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bawan Allah. Saboda ka dage a wannan ƙarshe ƙarshen lokacin. Ga kuma abin da ake ta faɗa mana, baka sani ba ko watan ma na ƙarshe ne, ba za ka gana baɗin ba, ba za ka gana baɗin ba. Abin lura ƙarshe bayan Allah, saboda ita ce ake tuna ɗan adam ko bayan mutuwarsa. Allah ta'ala ce inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Mu muke raya matattu, za mu rubuta abin duk da suka gabatar da tarihinsu, duk za mu rubuta na alkhairi ko na sharri, duk abin da suka yi. Dubi misali, kan ɗauko sabon Allah sallallahu alaihi wasallam kaf ɗinsu, ɗauko dukkanin bayan Allah magabata kaf ɗinsu, zube su a gabanka. Duk ɗauko suka zube su a gabanka, dukkaninsu ba wanda ake tuna mummunan abin da yi a baya, saboda sun mutu akan aikin alkhairi. Ba wanda ake wani har sujada ga gunki yayi, amma wani ba wa bai sani da Allah ya shafe, ko tunawa ba Allah ya hana kowa ma itina sun yi wani abu ba daidai ba. To fa a misalin nan na sahabbai zai iya faruwa a kaina da kanku, domin da musulunci yana shafi abin da ya gabace shi mara kyau. Da wajen bin Allah akan haka ya tabbata, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada ku yi mamaki, kada aikin mutum ya riƙa burge ku har sai kun ga akan me ya cika. Karatunsa, waye nasa, waye nasa, dukkan i burge ku, ibadarsa, dukkan i burge su, i burge ku har sai kun ga akan me ya mutu. Allahu akbar. Allah sam. Wannan dalili ne, dalili ne na cewar a daina ci da zuci da ganin cewa wane mutumin kirki ne, sai an ga akan me ya mutu.
Daga wannan, akan wannan nake wa kaina nasiya, nake muku ‘yan uwana, jama'a da suka taru masu azumi, ku sani fa ba abin da ya rage muku a wannan wata sai ‘yan kwanaki kaɗan, kwana 6 ko 5. Tambayar ana, wanda yi sakacin nan tun farko, ya zai gyara matsalar da ya samu a yanzu? Ya zai gyara matsalar da ya samu? To amsar ita ce, akwai damammaki da yawa da ya rage maka wanda ya tashi da watan da sakaci da lalaci. Lalacin kuma kowane irin gefe: lalaci na saba wa Allah ina azumi, lalaci na rashin taimako yana azumi, lalaci na rashin zuwa guraren karatu yana azumi, ya lalaci na cin amana yana azumi. Duka za akwai damar gyarawa. Ai daɗin Allah kenan. Ta hanyar ƙaƙa? To za mu takaita su kamar haka: ta hanyar dagewa da ƙara ƙarfin imaninka, ka ƙara inganta aƙidarka, ka ƙara inganta alaƙarka da Allah subhanahu wa ta'ala, ka ƙara kaɗaita shi ga bauta. Duk wani nau'i na shirka ko bokanci ko tsibace-tsibace ka kiyaye shi. Ka ƙara kyautata wa Allah zato, ka ƙara ƙarfin wakala ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan da sauran makamantansu su suka fi girma fiye da ibadar gangan jiki. Ta fi ibada ta gangan jiki, ta sallah, ta kuɗuba, ta waye, ta karatu, ta waye, duk ta fi su. Ƙarfin imani, ƙarfin tawakkali ga Allah, kaɗai ta Allah subhanahu wataala, ikhlasin ka ga Allah subhanahu wataala, tsantsan biye ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda Allah tabaraka wataala ce, allazina yu'minuna bil ghaibi, sannan ya ce wa yuqimuna sala. Sai ce masu imani da gaibi, masu tsantsan imani, suna bin Allah a fake, a ɓoye, suna kaɗai ta Allah, ba sa shirka, ba ka sa kaza, sannan suke tsaye da sallah. A wata ayar Allah ya ce, inna ma tunzirul ladzina yakhshawna rabbahum bil ghaibi wa aqamus sala. Tabbas ana gargaɗin masu tsoron ubangijinsu ne bil gaibi, a ɓoye. Ana tsoratar, ana wa'azantar masu tsoron ubangijinsu a ɓoye, ma'ana masu tsantsar imani, masu ƙarfin imani, masu ikilasi. Sannan Allah ya ce wa aqamus salata, suke tsaye da sallah. Abu da malamai suke so a nuna, ku duba ayoyin nan guda biyu, Allah sai da ya fara gabatar da maganar imani kafin yi magana akan sallah. Saboda haka farko in kana so ka gyara matsalar ka, to farko abin da za ka yi ka ƙara inganta imaninka. Dama shi ya ja maka ma farkon watan ba tashi da kai a jirgin farko na dagewa da ibada ba. Raunin imani ne, to ka gyara shi yanzu. Kaga hanyar farko ta gyara kenan. Shi sa Umar bin Khattab, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce, kar ku ruɗu daga yawan ganin sallar mutum da yawan azuminsa da yawan kaza ɗinsa, kar ku ruɗu da wannan. Yace ai la imana liman la amanata lahu, babu imani ga wanda ba shi da amana. Babu imani ga wanda ba shi da amana, ba shi da mu'amala, ba shi da imani, ba amana, ina imani a tare da shi? Sallar kai ta burge shi, kar ta ruɗe ku. Azuminsa kai ruɗe ku, wani abu nasa duk kai ruɗe ku. Abu na biyu, mu dage wajen ƙarfafa imanin mu. Bayan ƙarfafa imaninmu, mu dage da biyayya mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan da ƙanƙan da kanmu ga Allah subhanahu wataala, da ƙanƙan da kanmu ga bayin Allah. Kada mu riƙa wa Allah girman kai, kada mu riƙa wa halittar Allah girman kai. Menene amfanin azuminka? Menene amfanin sallarka? Menene amfanin kaza ɗinka? Menene amfanin kaza ɗinka? Zuciyarka ba ƙare da hasada. Menene amfanin sallarka da azuminka? Menene amfanin kaza da kaza ɗinka? Kana da girman kai. A gaya ma gaskiya, ƙala Allah, ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ƙala sahaba, ka bijire. Kana wa mutane kallon bi'ahu. Menene amfanin sallarka? Menene amfanin azuminka? Menene amfanin kaza da kaza ɗinka? Kana gaba da ɗan uwanka musulmi. Me amfaninta? Me amfanin, me kake tsammanin sallah za ta amfana maka, za ta yi maka fa'ida da azumi da sauransu? Kana cutar da iyalinka, baka ba su haƙƙinsu.
Menene amfanin sallarka? Menene amfanin azuminka? Menene amfanin kaza da kaza ɗinka? Kana cin amana, kana baka kai ba abun da ya same abun tsakaninka da addini kawai a masallaci, amma sauran harkokinka, ko a siyasa, ko a kasuwanci, ko a noma, ko a gurin aiki, ko a wata sana'a, ka ce ba abun da ya shafi Allah, kai abun da ka ga dama a ciki. Me sallarka za ta amfana maka kake zata? Kai ɗan uwana musulmi, me sallarka za ta amfana maka? Me azuminka zai yi? Kaza da kaza ɗinka me za su maka amfani? Idan ya zamana kullum ta a waƙa komai same ka, ka je gun bokaye, 'yan sihiri, 'yan bori, komai sai an duba maka, komai ɗan jarin miliyan 100 sai ka je a kansa kana tambayar ya za a yi. Saboda haka sai ka ƙarfafa imaninka da kiyaye irin waɗannan abubuwa. Hanyar gyara kenan. Hanyar gyara ta uku, ‘yan uwana, kai ƙoƙari ka shirya da wasu ‘yan uwanka musulmai, ko musulmi ko wani shigo musulunci, ko kuma ka ga wani cikin ɗan uwanka musulmi na ba daidai ba, ka faɗakar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka shiryar da wani mutum ɗaya ya fi duk duniyar nan da abin da yake cikinta, duk duniyar nan. Hanya ta huɗu, himma da azuma da dagewa wajen gyara rayuwarmu, ma'ana tuba. Allah subhanahu wataala yana son masu tuba. Duk wanda yi himma cewa zai gyara halayyarsa tsakaninsa da Allah subhanahu wataala, ya tuba abin da yake ba daidai ba, ya tubar wa Allah. Zahirin abin da kake ba daidai ba, na ɓoye ko na bayyana, kafi kowa sani. Balil insanu ala nafsihi basira, kafi kowa sani. Saboda haka ka gyara, ka tuba. Sauran abu da kake daga iyalanka zuwa guraren da kake, waɗanda kake mu'amala da su, wanda kake duk ba daidai ba, shi ma ka sani, ka gyara, ka tuba. Wacce kaba'ira ka san kana yi, ka daina kwata-kwata ita. Wa ka yankewa zumunta, ka kora, ka gyara, ka ƙulla. To wannan Allah ya fi son wannan fiye da yawan azuminka da yawan abin da yawan sallarka. Kuma wannan zai kai ka daraja mafi ɗaukaka ta wacce ba ka zato. Wannan tuba irin wannan ɗin, ka daina waɗannan abubuwa, zai kai ka ɗaukaka da ba ka zato. Ya ce dubi mutumin da ya kashe mutum 99, rai 99 ya kashe. Ya je ya tambayi wani mai sarkin ibada, kullum a masallaci, amma ba shi da ilimi. Ya ce na kashe mutum 199, amma yanzu na tuba nake, ya zan in tuba? Ya ce ba ka da hanyar tuba. Da ya kashe shi. Da ya je ya samu malami da ya san mai iki, malamin sunna, ya tambaye shi, sai ya ce a wannan fiye da haka ma Allah zai yafe ma. Sai ya tuba, sai Allah ya gafarta masa. Mutum ne kafiri ya zo har ba yadda ba yi da shi ba a Makka musulunta, amma aka zo da shi fagen, aka gan shi a cikin rundunar kafirai a ranar yaƙin Uhud. Amma sai ga shi da yake yana da rabo, sallarsa da waye duk babu, sai kawai tuba ana tsaka da yaƙin, sai ga wasu aka gani cikin musulmi an kashe shi. Sannan abin da zai zame maka gyara, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza mata al-insanu inqata amalu illa min thalathi: sadaqatin jariya aw ilmin yantafa'u bi aw waladin salihin yad'u la. Dan adam ya mutu, duk abubuwan sa na aiki ana katse su sai abubuwa uku. Ana daina rubuta masa lada a kai, ana rufe akawun ɗin aikin ladansa sai abubuwa uku. Sai sadakar da ibari wacce take wanzuwa, ya gina masallaci, ya gina makaranta, yana ɗaukar nauyin marayu, ko kuma ya bi wani ilimi ana ta amfana na manyan malamai, ko kuma ya bar ɗa na ƙwarai ya masa tarbiyya ta addini. To duk wannan zai taimake ka ya zama ko da ka samu matsala a farko, zai zama maka gyara in ka yi waɗannan abubuwa uku daga ƙarshen nan. Allah mun muwafaka da ni da ku baki ɗaya. Allah subhanahu, muna roƙonka don rahamarka, ka sa mu yadda muka fara da sakaci da lalaci, Allah subhanahu wataala ka gafarta mana, kuma Allah ka ƙarfafe mu yanzu mu cika wannan wata mai albarka. Allah ya sa har rayuwar mu cika ta a kai daidai yadda kake so, Allah subhanahu wataala, da dagewa da ikilasi da fuskantarka da kwaikwayon manzanka sallallahu alaihi wasallama. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin.
Allah subhanahu wataala ka raba mu da azumin yunwar banza ko kishirwar banza. Allah ka karɓi azumin mu da ƙiyamun lailin mu da addu'o'in mu da ayyukan alkhairi da ake yi a cikin wannan azumi. Allah subhanahu wataala ka tabbatar da mu a kai har watan ya ƙare, har ma ƙarshen rayuwar mu. Bi rahmatika ya arhamar rahim ya rabbal alamin. Allah subhanahu wataala ka jibinci lamuran mu. Allah ka jibinci lamuran mu. Allah ka gafarta mana dukkanin waɗanda suka gabata cikin ƴan uwan musulmai. Allah da rahama ka gafarta musu. Allah ka sa sun huta. Allah ka sa sun huta. Allah ka gafarta musu. Allah ka gafarta musu. Allah ka sa aljanna firdaus ce makomarsu. Mu kuma da muke da ragowar rayuwa, Allah da rahama ka inganta rayuwarmu. Allah ka inganta rayuwarmu. Allah ka inganta rayuwarmu. Allah ka ba mu cika da imani. Bi rahmatika ya arhamar rahim ya rabbal alamin. Marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, kowane na gida da na waje da na asibiti da ma mai tafiya ƙarfin hali ne, duka ka san kowa. Allah da rahama ka ƙara mana lafiya ta jin daɗin biyayya gare ka. Bi rahmatika ya arhamar rahim ya rabbal alamin. Ibadallah, sallu wa sallimu ala fadl. Akwai maganar idi, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Duk ran aka ce ranar ne ranar sallah, insha Allah yanzu magana da shugaba cewa za a yi sallah ƙarfe 9 na idi. 9 ne da yardar Allah da rahamar Allah, tayar da lokaci, tayar da sallah, ba zuwa ba, ba zuwa ba. 9 shine lokacin tayarwa. An kai ta 9 saboda wannan sallar ana so a ɗan jinkirta ta, saboda ana so a ɗan ci wani abu kafin a tafi idi. Shi yasa ake son jirkinta. Ita babbar sallah ita ake so a yi da wuri, saboda ita ba a so a ci wani abu kafin a dawo daga idi. Allah mana muwafaqa da ni da ku baki ɗaya. Ibadallah, sallu wa sallimu ala afdal khalqillah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Thumma qumu ila salatikum yarhamukumullah.